Jahil ne, Abu Jahal ya zo ya ce da manzon Allah, in har ya je yana sallah a ɗakin Ka'aba a gaban mu, wata rana sai na bari ya yi sujada in ɗauki kafata in ɗora akan wuyansa in take shi. Sai manzon Allah ce duk ranar da ya haka kuwa mala'iku za su sauka da rana ana ganin su, su damke shi su tafi da shi. Shine kalla la illam yantahi lanasba an bin nasiya nasiyatin kadhibatin khati'a falyad'u nadiya sanad'u zabaniya. Aka ce manzo Allah la tuti'hu wasjud, je kai sallar ka kar ma ka damu, yazo ya taka kadan ya isa. Abu na biyu, Yahudawa da Qur'ani ya kalubalance su wanda suka yi da'awar aljanna tasu ce. Allah ce in kanat lakum ad-darul akhiratu, in kanat lakum ad-darul akhiratu menene khalisatan min dunin nasi fatawannaw al-mauta in kuntum sadiqin. In dai da gaske ne gidan lahira ke bance yake gare ku banda sauran mutane, ku nemi mutuwa inda gaske kuke yi. Manzo Allah ce law tamannaw al-maut lamatu wala ra'aw maqa'idahum minan nar. Inda sun ce eh mun yadda mutu, a nan take za su mutu, kuma daga nan ma za a yi musu hoton mazaunin kowannen su a cikin wuta. Abu na uku, waɗanda maza Allah ce ku zo mai mubahala, ta'ala nu da abna ana wa abna akum wa nisa'ana, inda sun yadda sun fito da sun koma gida ba tare da 'ya'ya ba, ba tare da dukiya ba, duk gaba ɗaya za a halakar da gidansu a dulmiyar da 'ya'yansu da iyalinsu. Da haka su sun haka, da haka ba su yi muƙabala ba. To da haka anan sai malamai suke cewa shin ya halatta akan wani abu na addini da malamin gaskiya yake kira zuwa gare shi, ya san gaskiya ne, mas'ala ce wanda yake ko dai wanda ya bi ta yana kan gaskiya, wanda ya kauce mata yana kan bata, mas'ala ce dalilanta sun fito na sarari a addinin musulunci, sai wani ya masa inkari, ya halatta ya nemi a yi mubahala shi da wancan ko bai halatta ba? Malaman suna suka ce ya halatta, ya halatta. Kai ne ka zo ka ce wallahi tallahi salatul fati ba salatin annabi bane, sai wani ya zo ce a'a salatin annabi ne, sai ka ce to mi mubahala bi tare Allah tsine, duk wanda yake makarici a tsine masa. Kai ne ka ce wallahi tallahi a Qur'ani ko hadisi ba inda aka ce ayi sadakar uku, ayi ta bakwai, ayi ta 40, ayi ta shekara, ayi maulidi, sai wani ce akwai su, sai ka ce zo mu yi tare Allah tsine, a tsine wa makarici ne da kai. Ya halatta ka faɗa, shi kuma in ya isa ya fito. Kuma malamai suka ce in ya isa ya fito, ba zai iya fitowa ba. Shi yasa ba mu zafafa harshe ba idan kun lura a karatutukan baya na ja muku bakin, yau zan fassara muku kila dan saboda ayar ta dace. Na taɓa faɗin cewa tsakanin hadisi da malamai na bid'a da ke jan mutane akan labarai da surutai da mafarki da karama da waliyai da shehuna na ƙarya da suke yi, tsakanin waɗannan mu mun ce waɗannan ababe da suke faɗa akwai kurakurai masu tarin yawa a ciki waɗanda ba su da asali cikin Qur'ani ko hadisi. Su kuma sun ce a mu ne makiya annabi, makiya waliyai. To sai nake cewa ya Allah, duk wanda yake kan ƙarya mu da su, Ubangiji ta Allah ka kunyata shi. Na ce kuma in sun isa su faɗi haka, kun taɓa jin sun faɗa? Kaga ban ce ba ma a tsine, dan lafazin tsinewa kila da nauyi, wani zai ce Malam Ja'far yayi Allah tsine, ban yi ba cewa ko ba haka ba. Nace ya Allah, duk wanda yake kan ƙarya a tsakaninmu ka kunyata shi. Ya Allah, duk wanda yake kan gaskiya ka taimake shi, wanda yake kan kuskure ka shiryar da shi ya gane ina ne daidai. Su je su yi haka, mu ba ta muka yi a kunyata su ba, a'a mai ƙarya a kunyata shi. Kuma wani salo da yan bid'a suke bi, wato salon da Laraba ke cewa ramadni bida'i hawan sallat, wato abinda Hausa yake cewa sai mai kashi yawa mai tusa dariya, ma'ana shi yana bid'a kuma sai ce dan bid'a wai shine kuma dan ahlus sunna wai shine dan bid'a. Sai ka suna cewa yan bid'a sun ce kaza, kaga bar da sawu ne. Su ba su ne suke bid'a da ita suke ci, su sha, su yi gida, su je umara, su je Makka, su yi komai da bid'a suke ci. Ƴaƴansu ma an ciyar da su da bid'a, ita ce sadakin auren su. Amma ahlus sunna ku sunna qaulan wahidan. Tare da haka sai ka ji suna cewa yan bid'a, yan bid'a, yan bid'a. Wannan dabara ce ta bar da sawu. Mu abin da muke so shine, ya Ubangiji, dukkan wanda yake kan bid'a Allah ka rusa shi. Ya Ubangiji, dukkan wanda yake kan sunna Allah ka taimake shi. In sun isa daga nan zuwa ƙarshen azumi su yi wannan addu'ar musu. Abu ne mai sauƙi, abu ne mai sauƙi.